Iran ta ce ta shirya da yaƙi da ƙasar Amerika daga shekara 10 zuwa ƙasan 20. Ta ce tana da makamin da zai kai ta wannan shekarun, sannan kuma tana da weapons production har yanzu wanda yake ƙera mata drones Shahed 136 da kuma missile nata kala-kala. Ta ce ta shirya yaƙi shekara 20. Yes, yaƙi da Amerika ba ƙaramin yaƙi ba ne, because kafin ka yi yaƙi da Amerika sai ka shirya. Idan ba haka ba za ka ji a jikinka. Saboda ku duba tarihin duk ƙasashen da suka yi yaƙi da Amerika, Amerika ta murƙushe su, ta yi amfani da ƙawayenta wurin murƙushe wannan ƙasan. Saboda Amerika ba ta yaƙi ita ɗaya ta yi nasara, sai ta yi amfani da ƙawaye. To amma wannan karon lokacin da take buƙatan ƙawayenta, ƙawayenta sun ƙi zuwa saboda sun san waye ne ƙasan Iran. Iran sun shirya wannan yaƙi. Na tuna abin da tsohon that is speaker ƙasan Iran Mohammed Bagher Ghalibaf ya ce, "We have been waiting for this moment for 2 decades." That is suna jiran wannan lokacin shekara 20. Ya ce, "We only have one message for American soldiers, come closer." Mun shirya wannan yaƙi shekara 20 muke shirya wa Amerika yadda za mu yi defeating ɗin ƙasar Amerika. Muna da saƙo da za mu ba wa sojojin ƙasar Amerika shine su zo kusa. Me Iran suke nufi da shiri? Mun shirya, me Iran suke nufi? Shiri a nan shine na farko dole ya zama na cewa kana da abinci saboda yaƙi za ka yi. Kana da abinci, kana da kuɗi, kana da makamai. Yes, Iran tana da abinci, ba talakawa ba ne. Suna da kuɗi, suna da abinci. Sannan kuma Iran na gaya muku sun shirya wa yaƙin nan saboda ba Strait of Hormuz kaɗai suka dogara wurin sai da mai ɗinsu ba, hanyar da suke bi jiragen su na mai wurin sai da mai. Na gaya muku suna da Chabahar Sea Road, suna da railway wanda yake daga Iran zuwa China, suna da kuma land daga Iran zuwa Pakistan, Pakistan tana saida musu mai. Suna da wurare da yawa na saida mai ɗinsu. You understand? Ko da America ta toshe wannan, to za su yi amfani da wannan. Na farko kenan. Na biyu, Iran for a very long period of time, shekara 20 ko 20 da wani abu da ya wuce, Iran sun yi underground tunnel na ajiye makamai, rumbun makamai. Suna ta ƙera makamai suna ajiyewa a rumbunsu. Despite cewa an sa musu takunkumi na shekara 45, amma Iran sun san cewa rana kamar haka zai zo. Akwai lokacin da America za su ce za su yaƙe su, to kuma ranan ya zo. Ranan ya zo, Iran sun riga da sun mallaki makami, missile ɗin suna da shi a underground city sun ajiye shi. Different kind of missile suna da shi. Kuma abin da ya bada mamaki shine America har yanzu an samu wani ɗan majalisar America yana ta ƙorafi a jiya cewa despite cewa America tana ta kai hari, tana ta kai hare-hare, tana ta kai hare-hare, amma har yanzu America bata rusa rumbun makamin ƙasan Iran ba. Me yake faruwa ne? Suna ta asara. Wato yadda Iran ta ƙera gun ajiye makamanta a ƙasa da kuma inda take harba makamin, abun yana ba wa America mamaki. Ya aka yi har yanzu ko da sun kai hari ba sa rusa exactly inda makamin yake? Saboda me? Iran har yanzu ba wanda ya san inda underground ɗinsu yake. Sai dai ku ga cewa sun ɗauki bidiyo ɗin idan manya-manyan sojojin su shiga underground, kamar yadda gidan jaridar Tasnim ta nuna cewa yau manya-manyan IRGC sun shiga underground city na missile, underground missile city sun shiga yau suna dubawa. Sun yi bidiyo sun tura a duniya, amma hanyar wurin shiga zai wahala ka ga sun bayyana shi, ba sa bayyana shi. Ko nuclear facilities nasu ma da aka bayyana, it was in 2023 hiran da Mahmud Ahmadinejad ya yi, ya ce abin da ya faru shine Deputy Intelligence Counter Intelligence ya ce an ba shi wani assignment da shi da team nasa, mutane intelligent team nashi mutane 20, akan cewa su je su duba, su yi bincike, su gane cewa Mossad agents da suke ƙasan Iran, su kamo su a yanke musu hukunci. Wurin yanke musu ya ce sai Mossad suka yi recruiting ɗinsu wurin bayyana nuclear facility na ƙasan Iran har America ta sani. Shine America ta yanke hulɗa, ta yanke wannan agreement na Joint Comprehensive Plan of Action da Obama ya yi a 2015, ta yanke shi saboda Iran tana ƙera makamin nuclear, because tana da nuclear facilities.
Shi yasa na ce muku ba a cin nasarar ƙasa ko a ci ku da yaƙi sai wani munafiki ya bayyana abubuwan da kuke da shi. So Iran yanzu sun gyara abubuwan da duk abubuwa da kuka sani yanzu Iran, saboda an samu intelligent team nasu, intelligent officer nasu na ƙasan Iran wanda ake kiran shi Ismail Khatib, ya yi wani jawabi a policy reformation a 2024, ya ce ya kamata mu ringa ɗaukan duk wani maganan da Isra'ila take yi, ko magana ta yi, in dai magana ne, mu ringa ɗaukan shi da gaske, saboda mu barazana ne za mu ga cewa Isra'ila ta yi, amma Isra'ila fa da gaske take yi, za ka ga ta zo ta aikatar a aikace. So duk lokacin da Isra'ila ta yi magana, mu ɗauki wannan maganan da muhimmanci, saboda yadda Isra'ila take recruiting ɗin mutane a internal, take recruiting mutane, mu koma mu ma mu ɗauki da muhimmanci wurin samun information. Isra'ila tana da intelligence report da take samu bayanan sirri, tana amfani da information wurin samun bayanan sirri, sannan tana amfani da internet wurin samun bayanan sirri. Ya ce mu yi applying wannan abu guda biyu, hakan zai ba mu dama wurin gane abin da yake faruwa tsakaninmu da ƙasar Isra'ila. Kuma abin da suka yi applying kenan, shi yasa ga intelligence unit na ƙasar Iran ya gyaru sosai. Yanzu an gyara shi ba kamar da ba, kamar yadda da take ana shigan su, ana amfani da su, amma yanzu sun riga da sun kawo doka: da zarar an kama ka ka bayyana bayanan sirri wa ƙasar Isra'ila, to wallahi za ka shafa wa kanka ruwa, za ka shiga damuwa, za ka shiga tashin hankali, kuma za a yanke maka hukunci. Kotu za ta yanke maka hukunci within one month, za a yanke maka hukuncin kisa, za a rataya ka. Allah ya sa mu dace.